Bai kai ba. To wanda ya yi azumi, ya kame bakinsa, ya kame idandunansa, ya kame farjinsa, ya kame hannayensa, ya kame ƙafafunsa, ya kame ayyukansa, ya zamo ayyukansa na alkhairi, ya yi karatun ƙur'ani, ya yi tasbihin Allah, ya yi zikiri, ya yi addu'o'i, wannan yana bambanci da dukkan wanda ya zauna ya yi wani wannan ba wanda shi irin wanda ya yi ba. Ina fata an fahimta. To da bayin Allah, mu ribaci lokaci. Wannan lokaci babban lokaci ne, mu ribaci lokaci. Yana daga cikin abin da dama muke kira irin waɗanda suke fina-finai, wato a irin 24, Arewa 24 ɗin nan, cewa don Allah su ɗaga wannan wato drama da suke yi, wato na lokaci bayan lokaci suna ɗorawa lokaci ba, da Allah su ɗaga shi a watan Ramadana. In dai suna nema ma al'ummansu alkhairi ne, suna nema ma al'ummansu rahama ne, su mutane ne wadda suke musulmai masu ƙaunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, to don Allah su kawo wani wannan wanda zai zamo ƙaruwa ne na addini wa mutane, ƙaruwa ne wato na ci gaba a cikin wannan addini da zamantakewa. Da Allah su ɗaga wannan su kawo wani abu kuma, ko da waɗansu malamai su kawo su suna yin bayani akan abin da ya shafi addinin musulunci, bayani akan abin da ya shafi tsarki, alola, wato hukunce-hukuncen sallah da dai makamantar irin wannan, ko kuma su samu wasu wanda za su ringa ɗoɗɗora musu akan abin da ya shafi falalan azumi da abin da ya zama wajibi da abin da ba a so da dai makamantan irin waɗannan, su zo su saka malamai. In dai su tsakaninsu da Allah ba aiki suke yi ma Yahudawa ba, ba taimakon waɗanda suke ƙiyayya da musulunci, suke ƙiyayya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, to su ɗaga wannan abin su kawo abin da zai zamo wato saɓanin wancan, su shigo da.